Laifin Waye? Littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Laifin Waye. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Hajiya ta zauna ta zabga uban tagumi ta ce, "Na shiga uku, me ke shirin faruwa da ni? Wani irin so nake wa koɗaɗɗiyar yarinyar nan? Ko Ruƙayya ta san da na haife ta ba na son ta haka, ba na ƙaunar yarinya kamar haka. Yanzu me abun yi?" Sai hawaye shar a fuskanta. Radina ta miƙe ko a jikinta ta kama sabgogin gabanta. After all, ‘yar ɗanta ne, in ma ta ga dama ma ta kashe ta, sun fi kusa. Shi yasa ba abun da ya dame ta. Ina tunani kamar in har ba na manta ba, kuma in kun tuna a wuraren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. To, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ruƙayyat bacci take ta sharawa tana sauƙi ajiyar zuciya lokaci zuwa lokaci. Hajiya ta kwantar da ita a hankali don ma kar ta tashi. Ta kwanta kusa da ita ta zuba mata idanuwa tana jin son yarinyar na kuma shiganta. Ta kai hannuwa kan yarinyar ta fara shafa haɗaɗɗen gashin ta baki siɗik ya cika kan. An kama mata guda huɗu an saka bead a bakin kitson. Sosai yarinyar ta yi mata kyau. Can ta rungumo yarinyar da kyau. Can ta fara motsi kamar za ta farka. Da sauri Hajiya ɗin ta fara bubbuga bayanta a hankali tana rarrashinta tana shafa ta tana cewa, "Sannu, yi shiru, kar ki tashi, yi bacci, sannu." Can ta buɗe idanuwanta gaba ɗaya sauka kan Hajiya, ta tuna kaman kama kunnen yayunta nan da Hajiyan ta yi da kuka ta tashi tare da ihu ta yi musu. Fara keɓe baki ta tana shirin sa kuka mai ƙarfi da Hajiyan ta rarrashe ta. Hajiya ta ce, "A'a, karki, karki, sorry ko Ruki, Ruki na, karki kuka, grandma is close, please, dan Allah karki kuka, kin ji?" Ina fuskanta kamar za ta yi kukan. Yarinyar ta fashe da kuka kawai da iya ƙarfinta kamar yadda ta fara. Ta fara neman hanyar guduwa, Hajiya ta riƙe ta tana ta rarrashin ta kamar ƙara zuga ta ake. Hajiya ta yi rarrashin duniya Ruki sai ƙara sautin kukanta take yi. Hajiya ta kawo mata chocolate da ice cream tare da duk wani abun da ta san yara za su yi wasa da shi da ke cikin ɗakin. Amma ina Ruƙayya tsoron Hajiya ne ƙarara ya kama ta. Hajiya ta zabga uban tagumi tana kallon yarinyar, bata san lokacin da ta ma ta fara hawaye ba ita ma. Abunka da mafaɗaciya can ta daka wa yarinyar tsawa ba tare da ta sani ba. "Ki min shiru don uwarki ko in zane ki. Kin cika min kunne, kin hana ni sakewa da kukan banza da kukan wofi. Har kin sa ina tuna ‘yata ina kuka. Ubanki nake miki yanzu ma ko cin naman jikinki nake da za ki ma kama yi min ihu? Ke ma halin ballagazajjiyar uwarki za ki ɗauka ko? Eh?" Ai ba shiri Ruƙayya ta ƙara saka wani sabon kuka, sai kuma Hajiya ta ga rashin kyautatawa. Ita da take son yarinyar ma ta ja ta a jiki. Take kuma ta sake komawa tana rarrashin ta tace, "Zo nan to Ruki na. Sorry, granny ɗinki ce ko? Ta yi miki ihu ko? Sorry, kin ji, kar ki kuka, kin ji ko? Kin ji?" Ta fi awa guda tana kuka don bala'i Hajiya ta ƙi mayar da ita har zazzaɓi ya fara kama ta. Can yarinyar ta gaji don kanta ma saboda bata saba da kukan banza ba. Sai a lokacin hankalin Hajiyan ya kwanta ta fara rarrashin yarinyar tare da mata wasa tana bata abun ciye-ciye. Bisa dole sai yarinyar ta saba da akan sai yarinyar ta saba da ita. Har dare bata da niyyar mayar da ita, da ta ji jikinta da zafi ta ɗauko paracetamol ta bata har bacci ya ɗauke ta. Tun Radina na saka ran za a dawo mata da Ruƙayya har ma ta cire rai tana tunanin me yasa ma Hajiya ta ɗaukar mata yarinya. Mijinta ya dawo daga aiki ya tambaye ta, nan ta gaya mishi tana wajen Umma, amma bata mishi zancen marin da Umman ta mata ba. Amira ta fita fuska a ɗaure ta ce, "Momi, ni fa zan je in ɗauko Ruƙayya, kar grandma ta ja mata kunne." Radina ta ce, "Ƙyale ta, a wajen grandma ɗinta za ta kwana, ba abun da za ta mata, kuma dan ba kwa ji shi yasa ita ma take ja muku kunne." Amira ta ce, "Ke ma ba kya ji shi yasa ta mare ki?" Ido Suleiman ya zuba wa matar shi cikin tuhuma. Da sauri ta sauke idanuwanta ƙasa tana wasa da ƙasar riganta. "Allah ya kyauta," ya faɗa tare da girgiza kai ya shige ɗaki. Ya so zuwa ya ɗauko Ruƙayya ta hana shi. Cikin dare yarinyar ta farka da sabon kuka ga zazzaɓi da ya rufe ta. Ai ba shiri Hajiya da kanta ta kawo Ruki har ɗakin su. Cikin bacci Suleiman ya ji ana ta buga ƙofa. Babu shiri ya miƙe ya je buɗe. "Ungo ‘yarku. Dama ba so kuke su saba da ni ba, shi yasa uwarsu ta koya musu makirci da raini. Sai ka bata, ka ce ta jiƙa ta a ruwa ta shanye."
In ma banda kamannin da suke ma da Ruƙayya na da kuma sunanta da kuka saka mata, har ma wannan kwaɗaɗɗiyar matar taka ma ta isa in so abun da ta haifa, har ma ta isa ma in so abun da ya fito daga cikinta. Ni dai Allah ya sani kuna cutana. Cutana da kuka yi, da ma kun yi shawara da ni ma ba za ku saka wannan yarinyar sunan Ruƙayya ta ba. Haka dai aka ɗauki suna mai daraja aka saka wa wancan uwar marasa kunya. Ba don ma Alhaji ba, wallahi sai ka kuma yanka wani rago an canza musu suna. Bambancin masifa take babu gaira babu dalili, sai zuba bala'i da masifa da tashin hankali take ma ɗan nata, wanda ko ita ban ce ma ta san dalilin masifan da take yi a yanzu ba. Suleiman da ya zuba idanuwa ya har ma ta yi shiru don ma kanta da kanta, ya karɓi yarinyar ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya Hajiya," ya shiga ciki. Radina tana jin duk yadda suka yi, ta girgiza kai kawai ta koma ɗaki. Shirye-shiryen bikin Zahira ake gadan-gadan dan ya gabato. Radina tana gaya wa mijinta ya amince ba ja. Ta ƙara da cewa ina son mu je da Zaitun ne in har ma mijinta zai yarda. Shiru Suleiman ya can ya ce, anya Abubakar zai amince kuwa? Na ga inda yake ji da ita kamar ma zai maida ta ciki. Amma dai ki gwada mishi magana, ni ma zan yi mishi ko zai amince. Haka suka bar zancen. Washe gari Radina ta je wa Zaitun wuni da ko da su Amir ma suka taso makaranta, nan direba ɗin ya kawo su. Bayan sun ci abinci suka canza kaya zuwa na Islamiyya, ƙarfe 4 direba ya zo ya sake ɗaukan su ya kai su makaranta. Kafin magariba Abubakar ya dawo gida, ɗan roba roban shi nan da yake shan wanki kullum sai kyalkyali yake, mashin roba roba. Kullum fes fes, gwanin ban sha'awa an ga mashin ɗin. Bayan sun gaisa ya ɗan huta, Radinan ɗin ta kawo mishi zancen zuwa bikin ƙanwarta Zahira a Senegal. Ya ce, kina ganin ma ba zai affecting babin cikinta ba? Senegal fa da nisa. Radina ta ce, ai fly za mu bi, a wani abun ba wani abun da zai same ta insha Allahu. Kuma zan lura maka da ita yadda ya kamata, ko aiki ma ba zan bari tana yi ba. Ba wani ja Abubakar ya amince da tafiyan nasu tun da dai ya san ƙawancensu. Sosai Radinan ta murna, har Allah Allah take ma da daɗin yayi. Shiri sosai suka fara na zuwa biki Senegal, don ma mominta ta ce an yi musu duka ankon a can. Radina ta yi musu siyayya don ma abun da ba za a rasa ba irin dai in za ku tafi biki. Da Ruƙayya kaɗai za ta tafi don masu American suna makaranta. Radina ta shiga ɗakin Hajiya ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta. Bata amsa ba, hakan ma bai damu Radina ba saboda ba sabon abu ba ne a gare ta. Ta ce, Hajiya, zan tafi Senegal nan gobe. In Allah ya kai mu akwai bikin ƙanwata Zahira da za a yi. Sai a lokacin Hajiya ta ɗaga kai ta mata kallon banza ta ce, Allah ya sa in kika je kar ki dawo. Allah ya sa hanya tafiya motan kuma yayi raga-raga ma ki mutu kowa ya huta, in kuma ma jirgi ne Allah ya sa ya tarwatse a sama ko gawan ki kar a gani. Ki ce amin in kin isa. Zuwa wannan lokacin kuka wiwi Radina ke tana tunanin wani irin ƙiyayya ne mai tsanani tsakanin su da Hajiya haka. Ganin kukan da Radinan ke yi ya matuƙar farantawa Hajiya rai. Jiki a sanye Radina ta dawo ɗakin ta. Faɗawa ta yi kan gado tana kuka mai cin rai, gaba ɗaya fara'anta ya ragu. Suleiman yana ta tambayanta ta ƙi ta gaya mishi asalin dalilin da yasa take kuka. Ana biki saura kwana 3 jirgin su ya ɗaga sai Senegal. Zaitun sai baza idanuwa take, yau ga ta a cikin jirgi, murna kamar me. Suna sauka motoci guda uku suka zo tarban su, ɗayan Momi ce da Zahira amarya da autan su Fati, ɗayan kuma escort ne a ciki, sai ɗayan babu kowa a ciki, sai direba wanda za a ɗauke su su Radinan a ciki. Suna sauka ta fara baza idanuwa tana neman su. Can ta hango Momi na ɗaga mata hannuwa, da gudu ta kwasa ta bar Zaitun ɗin da Ruƙayya. Tana zuwa ta faɗa jikin Momi cikin murna, komai ta tuna kuma sai ta fashe da kuka. Zahira da Fatima suka rungume ta ta baya cikin murna. Ko ta kansu ma bata bi ba, tana rungume a jikin Momi kamar ma za ta koma ciki. Momi ta ja ta zuwa cikin mota a hankali, hankalinta a tashe. Ta je ta tarbi Zaitun suka shiga mota da Zahira da Fatima, ita kuma motan da ta saka Radina ta shiga. Rarrashin Radina take har ma suka isa gida. Zaitun ta gama rikicewa ganin gidan Momi gida ne ƙerarre wanda gidan su Suleiman bai isa ya zo kusa da shi ba, har ga sojoji masu gadin gidan ga sanan da dama. Bayan sun shiga wani ɗaki aka sauke su a ciki, komai na ɗakin abun kallo ne. Suka yi wanka suka ci abinci a dining table tare da su Momi da ƙannen Radina, ana ta taɓa hira kaɗan kaɗan. Yawancin hiran biki ne da kuma Najeriya. Dadi kuwa tun da ya ji zuwan Radina ya kasa natsuwa, haka ya bar jama'an da ke zaman jiran shi ya dawo gida. Radina na jin sallaman shi ta miƙe cikin matuƙar murna ta ƙarasa inda yake da sauri kamar za ta rungume shi. Sanda ta je kusa da shi ne sai ta durƙusa har ƙasa ta kama ƙafan shi cikin murna. Shafa kanta ya cikin ƙauna ya ɗaga ta suka shiga cikin.
Da daddare har Zaitun ma ta kwanta dan a gajiye take sosai abunka da mai ƙaramin ciki. Mummy ta shigo har ɗakin da suke ta kira Radina. Ta miƙe suka fita tare har a ɗakin Daddy. Yana zaune a wani kujera three seater, hannun shi da mug ɗin kofi yana sha a hankali. A ƙasa Radina ta zauna cikin girmamawa ta kuma gaishe da Daddy, ya amsa cikin kulawa. Ya tambaye ta mutanen gida da yaran tare da mijinta. Bayan sun gama gaisawa, Momin ta ce, "Baby, what is your problem? Kukan da kika yi ɗazun ya ɗaga min hankali ba kaɗan ba." Radina ta ce, "Ba komai Momi, me kika gani a tare da ni har kika ɗaga hankalinki?" Momi ta ɓata rai ta ce, "Baby, na san ki sosai, na san kina da damuwa, tell me me ke damunki." Radina ta sauke ajiyar zuciya, tana samun matsala a shekarun baya, amma alhamdulillah yanzu komai ya yi settling. Nan ta ba su labarin irin rayuwar da ta yi da Suleiman da Hajiya da kuma su mu Ummi. Shiru su Ummin, ko in ce su Momi suka yi. Daddy na jin zuciyar shi na tafarfasa, idanuwan shi ya kaɗa yayi ja, can ya ce, "Den me yasa ma baki tattara kin dawo gida ba? Ko ki gaya mata mu zo mu ɗauke ki. Dole ne zama da su? Akan me zaki tsaya suna maltreating ɗinki haka kamar ma sun samu jaka? In ma auren ne ba sai ki yakice shi ki dawo nan ba, sai mu samu miji a aura miki. Shi Suleiman yana ganin har ya isa ma ya aure ki ne ya dinga wulaƙanta ki haka? In ma banda rabon 'ya'ya lallai ban san ma halin su haka yake ba. Amma wallahi suka sake suka gaya min zan iya maganin su. Duk lokacin da wani abu ya faru ki sanar da ni." Sosai ran shi ya ɓaci, sai ajiyan zuciya yake saukewa. Yana jin tamkar ma ya kashe mata aure a lokacin. Momi ce mai ƙarfin gwiwar rarrashin shi har ma ya daina faɗa ɗin. Sosai suka tausaya mata. Sun sha biki lafiya, bikin sun shiga kaya kala-kala na alfarma, sun je yawo, sun ga gari. Satin su 2 a Senegal kafin nan suka dawo cikin kewan juna. Radina kamar ma kar ta bar su, haka ma duk ƙannenta ma suka ji. Zaitun fa ta zama big girl, ta ƙara buɗe idanuwa, ta zama hajiya, ga cikinta ya sa ma ta ƙara kyau da ƙiba. Dawowansu ta dawo abun sha'awa ba kama kafan yaro. Suleiman kamar ya haɗe Radina don missing, haka yaran ma sun jima murna dawowa. Murnan dawowanta sosai suka ji. Ta fito wa kowa da tsaraban shi har ma da na Suleiman. Bayan tafiyar Radina, Hajiya kamar za ta ari baki don ma faɗa, duk a tunaninta ba da Ruƙayya za ta tafi ba. Sanda ma ta aika a ɗaukan mata yarinya aka ce sun tafi da uwar. Ta samu Suleiman ta yi zagin shi, tana cewa dan bai ɗauke ta da muhimmanci ba shi yasa ma yake yin abin da ya ga dama akan iyalin shi ba tare da ya nemi shawaranta ba. Akan me in za ta tafi yawonta za ta ɗauki ƙaramar yarinya ta tafi da ita, da ita kaɗai ta tafi, da ita kaɗai ta tafi, in ta ga dama ma kar Allah ya sa ta dawo har ma abada. Suleiman kasa cewa komai yayi, sai ma haƙurin da yake ta bata akan kuma dai kun san mahaifiyarsa ce, dole ya bata haƙuri. Kwanaki na tafiya har Allah ya sauƙi Zaitun lafiya ta samu mace. Radina ta yi rawan gani tun ran da mata haihu take ta up and down har ranar suna, duk abun da ake da buƙata ta kawo musu, har mijin yana mamaki sai ma ya kawo abu a ce wai Radina ta kawo. Ranar suna da safe Radina ta iso da kaya masu kyau da tsada kala uku wai na fitan sunan Zaitun. Zaitun ta rungume ta tana godiya, ta ma rasa wani irin godiya za ta yi mata. Wata ta shigo bayan sun gaisa ta ce mai sunan yarinyar, sai a lokacin ma Radina ta tuna ko ma tambayan sunan ma bata yi ba. Ta buɗe baki za ta yi magana ta ji Zaitun ta ce sunanta Radina. Baki Radina ta buɗe cikin mamaki don ko a wasa ba ta taɓa kawa Zaitun za ta iya yi mata takwara ba. Tun ran da aka haifi yarinyar Zaitun ta roƙi mijinta alfarma akan a saka sunan Radina. Bai Musa ba, ya amince da hakan. Sun ƙi gaya mata ne don masu mata surprise, ai kuwa dai ta ji mamaki. Haba, daga nan dai sai rawan kai ya ƙaru a wajen Radina, an yi suna lafiya an gama, sai dare Radinan ta koma gida. Washe gari suka zo da safe da Suleiman wai sun zo yin godiya. Suleiman ya mata alkhairi ya tafi, ita kuma sai dare. Washe gari ta dawo da akwati guda wai na takwara. Zaitun ta yi godiya har ta rasa wani irin godiya za ta yi. Ƙawancen Zaitun da Radina ya ci gaba da tafiya inda ya kamata, ba su taɓa samun matsala ba, kuma Zaitun ba ta sake mata tambaya game da rayuwanta ba, sai shayar da ‘yar take cikin ƙoshin lafiya. Kwana 2 Radina tana fama da zazzaɓin dare, bata fara ciwo ba sai bayan magariba Suleiman ya ce ya kamata ta je asibiti a duba ta, don shi kanshi ya ɗauke ta da kanshi ya kai ta asibiti akan in ta gama ta kira shi ya zo ya ɗauke ta ya maida ta gida. Tana ganin likita, farkon test aka mata na ciki ne. Ai kuwa aka same ta da ciki har ma na wata 2. Sosai ta yi murna kamar ma ta tashi sama, gani take in ta tsaya jiran shi zai ɓata mata lokaci, direct a daidaita sahu ta hau zuwa wani gida don mata san yana gidan yau. So take ta je mishi da albishir.
Ta san Suleiman da shegen son yara. Lokaci zuwa lokaci in ta tuna za ta yi mishi albishir sai ta saka murmushi. Can ta tuna yadda ma zai iya in ya san tana da ciki. Har ganin yadda reaction ɗin shi zai zama take imagine. Tana isa ta sallami mai nafe ta shiga ciki. Suleiman ne a jikin wani haɗaɗɗen mota da wasu mata guda biyu. Mutane dai guda biyu suna tattaunawa a cikin gida. Da sallama ta karasa wajen su ta gaida su a tsaitsaye ta shiga ciki. Gaba ɗaya binta suka yi da kallo har ta ɓace wa ganin su. Ganin kallon yayi yawa, Suleiman ya ce, "Matata kenan, ba ku taɓa haɗuwa ba ko?" Ɗaya a cikin su ya ce, "Wai dama Radina zazzafa ce ka aura?" Ɗayan ma ya ce, "Kana nufin wannan ce matarka?" Suleiman da ran shi ya fara ɓace ce, "Eh, ita ce, akwai matsala ne?" Wanda ya fara magana har yanzu jikin shi a mace ce, "Ba komai, mu tafi ko? Allah ya kyauta." Ya fara ƙoƙarin barin wajen. Ɗayan ma cewa yayi, "Sannu Suleiman, sannu. Wallahi ban taɓa sanin kai ne ka aure ta ba, Allah ya baku zaman lafiya." Suka shiga mota suka bar gidan. Jikin Suleiman ya fara karkarwa yayin da zuciyan shi ke raya mishi abubuwa marasa kyau. Ciki yayi da kyau yana haɗawa da sauri gudu tana tsaye a tsakiyar falo riƙe da result. Ta zaƙo ya shigo ta nuna mishi, ya faɗo ɗakin yana gurnani kamar zaki. "My love, albishirinka," ta faɗa tana ɓoye result ɗin a baya ɗauke da tsananin farin ciki a fuskanta. Tas tas ya wanke mata fuska da wasu tagwaye maruka wanda ya rikita ta, ta tafi za ta faɗi. Allah ya taimake ta ta faɗi akan kujera, zaro idanuwa waje, hannuwa a kunci, tana yi mishi kallon tsoro da mamaki. Cikin zafin nama yayo kanta ya ce, "Me yasa?" Damn, damn, na san. Cikin zafin nama yoyo kanta ya ce, "Me tsakaninki da waɗannan mutane da muke tare da su yanzu?" Zaro ido take, sai abun nashi ya zame mata sabo saboda daɗewa da suka yi cikin zaman lafiya da riri ta juna. Har tana tunanin wannan zamanin da zai saka mata hannuwa a jiki ya wuce. Bata gama dawowa daga shock ɗin da take ciki ba ya haura saman kujera ya riƙo wuyanta ya shaƙe ta da iya ƙarfin shi. Ta riƙo hannuwan shi tana ƙoƙarin raba hannuwan da wuyanta, amma kamar ma ƙara damƙewa take, don haka ya shaƙe mata wuya sosai. Take idanuwanta ya kaɗa ya jajir ya firfito, kakari ta fara ta na neman ceto. "Za ki gaya min me tsakaninku ko sai na kashe ki na kashe banza yanzun nan?" Shirun da ta yi shi yake ƙara tunzura shi, yana ganin kamar ma ba za ta iya gaya mishi tsakaninsu ba ne, shi yasa ma ta kasa magana. Bai san cewa azaba hakan da ya mata ba ne, babu halin ma ta yi masa magana ballantana har ta bashi amsar tambayar da yake mata. "Oya, open your mouth and talk kafin ma in yi miki abin da baki taɓa tsammani zan yi miki ba. Bude baki ki gaya min abin da ya haɗa ki da su. Ki faɗa min me alaƙar ki da su har suke cewa sun san ki." Ya ƙara shi magana yana kama bakinta da ɗaya hannuwan shi ya matse da ƙarfi. "Za ki gaya min ko sai na fasa miki baki yanzu?" "Zan yi. Sake min wuya," ta faɗa magana baya fitowa saboda wuya da wuyanta da bakinta da ya bi ya zama wani iri a hannun shi. Ya ji me take cewa kuma ya gane, don haka ma ya dungure ta da ƙarfi kafin ya sake ta, amma bai tashi a jikinta ba. Yanayin shi kaɗai ma ya isa ya sa tsoro ya gama kashe ta a lokaci guda. "Kina ɓata min lokaci, za ki magana ko sai jikinki ya gaya miki?" Hannunta ɗaya yana wuyanta tana shafawa, ɗayan kuma tana share bakinta da jini ke zuba. Ta kasa kuka sai wasu hawaye masu mugun zafi da ke gangarowa daga cikin idanuwanta. Ganin tana ɓata mishi lokaci ya sa ya kawo hannuwan shi zai kuma kama wuyanta. Ai da sauri ta ɗaga hannuwanta tana tsayar da shi cikin magiya ta ce, "Zan yi magana, please don't hurt me. Oya, ina jinki, me tsakanin ku da su?" Ta haɗe yawu mai zafi ta ce, "Wallahi tallahi ban san su ba, ban taɓa ganin su ba, ko a hanya ne, dan Allah ka yadda da ni, ko Ƙur'ani ka bani zan iya dafawa, wallahi ban san su ba." Shiru yayi yana tunani, amma a yanzu fushin nashi ya ɗan ragu. Ya ce, "Ƙarya kike munafuka, in baki san su ba ya aka yi suka san ki da sunanki har ma da sunan iskancinki? Kar ki raina min hankali ki mayar da ni ma ɗan iska mana. Kina shigowa da kika gansu jikinki yayi sanyi kika ƙara sauri don ma kar su gane ki. Ina kallon ki har ma da sun koyar da kai. Na ga kalan gaisuwa da kika yi musu a gurguje har ma kina harɗewa, duk a wayanki ma kar su gane ki ko?" Radina ta miƙe da ƙyar tana yi mishi rantsuwa, wuf ya riƙe ta ya matse ta a jikin bango, ya riƙe kafafuwan kafaɗunta duka biyu ya zuba mata jajayen idanuwan shi da ke ƙara bata tsoro. Sosai take jin riƙon da ya mata kamar ma ana kwashe mata fatan wajen ne. Ta kawar da kai daga kallon rinannun idanuwan shi mai tsorata ta, ta ce, "You are hurting me, please ka sake min. Ka yi min nauyi, ka sake ni mu yi magana a natse."
Mu yi magana na manya don Allah. Ya kuma damƙe damtsinta da ƙarfi ya ce, wato ni ba mature mutum ba ne ko? Kin mayar da ni ɗan iska shashasha wanda ma bai san ma me yake ba, har zaki ce wani wai na sake ki mu yi magana a natse na mature people. Wato ni ba mature mutum ba ne ko? Wai a kaina ma aka fara auren kyakkyawar mace ne? Ko ke kaɗai ce mace kyakkyawa a duniya da zaki dinga wulaƙantar da ni? Kanki kina neman kuɗi da halittar da Ubangiji ya baki, wai ke kina nan kina neman kuɗi. Wai ya kike son ma in yi da raina ne? Duk wani namijin ma da zan ganki ma da shi sai ya san ki ne wai. Ta. An dai hana ni cewa tashin hankali. Amma yanzu wannan shi ake kira cakwakiya. Cakwakiya, cakwakiya. To, mu haɗu da ku a littafi na 13 wanda tare suke da littafi na 12. Zan yi amfani da wannan dama wurin in ba ku haƙuri, tsawon sati guda ba mu yi labarin nan na wai me yake da suna? Laifin waye ko? Ta. Yanzu dai fatan za ku gafarce ni. Mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.